Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da 25 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum, Umaima Sani Abdulmumin ke fatan kun wuni lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa dubban mutane na ci gaba da tserewa daga babban sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam da ke Darfur bayan mayaƙan RSF sun ƙwace iko da sansanin. Ɗan takarar jam'iyyar adawa a Gabon ya yi zargin tafka magudi a babban zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a ƙarshen mako. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi Allah wadai da kashe sama da mutane 50 a wani mummunan hari da aka kai Filato.
Ba a wuce sati 2 ba aka kashe mutum 52 a jihar Filato. Wannan ya nuna akan cewa ko da gwamnatin tarayya tana aiwatar da wani matakin tsaro a jihar Filato, to matakin baya aiki, baya tasiri, domin ana ci gaba da zubar da jinin mutane.
A Ghana ma ƙungiyar ta kare haƙƙin bil'adama ke nuna takaicinta da cin zarafin da ke kaiwa ga aikata kisa kan wasu ɗaruruwan mutane, ciki har da mata tsofaffi da ake zargi da maita. Akwai su ƙarin rahotannin har da labaran wasanni, amma duka sai bayan Aisha Shariff Baffa ta gabatar da labaran duniya.
Dubban mutane ne suke zuwa sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam da ke Darfur bayan mayaƙan RSF sun ƙwace ikon sansanin. Sansanin Zamzam na ɗauke da 'yan gudun hijira 500,000, yawancinsu waɗanda ke fama da yunwa. Ƙungiyar RSF ta ƙaddamar da har-hare ta sama da ƙasa sassan Darfur a ƙarshen mako. Majalisar Ɗinkin Duniya ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na Faransa cewa ofishinsu ya tabbatar da kashe kusan mutum 150 ko kuma ma su zarta hakan. Wani mazaunin wajen sansanin da ya tsira da ransa ya shaidawa kamfanin dillancin labaran cewa
The situation right now is completely deteriorating.
Ya ce halin da ake ciki a yanzu ya munana gaba ɗaya saboda yadda dakarun RSF kai wasan sanin ƙawanya da mai da ake ci gaba da faɗa a arewacin Darfur. Da fararen hula na rayuwa ba ruwa ba abinci da kuma magani. Fiye da mutum 50 ne kawo yanzu aka tabbatar da sun mutu sakamakon wani hari da 'yan bindiga suka kai a jihar Plateau da ke tsakiyar Najeriya. Mazauna garin Zike sun ce maharan sun mamaye garin a safiyar yau Litinin, inda suka fara harban kan mai uwa da wabi. Rahotanni sun ce mata da yara ne harin ya fi shafa.
Officials in the region told the BBC they fear the number of people
Wakilin BBC ce jami'ai a yankin sun shaida BBC cewa suna fargabar adadin mutanen da aka kashe zai iya ƙaruwa. Kazalika a wani hari makamancin na a makonni 2 da suka wuce, 'yan bindigar sun kashe wasu mutum fiye da 50 a yankin. Yawanci rikicin kabilanci ko na addini su ne manyan abubuwan da ke janyo rikici a jihar ta Plateau. Shugaban El Salvador ya ce ba zai mayar da mutumin nan da aka yi kuskure aka mayar da shi kasarsa sannan aka ɗaure shi a gidan yari a matsayin ɗan daba Amurka ba. Nayib Bukele ya ce ba shi da ikon yin hakan. Ya yi wannan jawabi ne a yayin wata ganawa da suka yi tare da shugaba Trump a fadar gwamnatin Amurka. Shugaban Amurka Donald Trump bai ce komai ba kan bayanan shugaban na El Salvador game da batun mayar da Kilmar Abrego Garcia Amurka. Fadar gwamnatin Amurka ta yarda cewa an mayar da Mr. Abrego ne bisa kuskure. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Masana kimiyya sun ce wani sabon bincike ya nuna cewa bawa masu fama da ciwon zuciya magunguna masu sauƙin kuɗi a farkon lokacin da aka tabbatar sun kamu da cutar zai taimaka wajen ceto dubban rayuka. Da suka gudanar da bincike akan marasa lafiya 36, tawagar masanan da suka fito daga Birtaniya da kuma Sweden sun gano cewa bawa mutanen da suka kamu da bugun zuciya magungunan rage kitse wato cholesterol a cikin makonni 12 yana sa ana samun kyakkyawan sakamako. Tawagar masana kimiyyar suka ce a Birtaniya kaɗai wannan mataki zai taimaka wajen rage samun akalla mutum 5,000 daga kamuwa daga bugun zuciya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fiye da mutum 60,000 ne suka rasa muhallansu a watan da ya gabata sakamakon girgizar ƙasa da aka yi a Myanmar. Bayan amfani da wata na'ura, majalisar ta ce an samu baraguzan ginin da yawansu ya kai manyan motoci 125 da aka tara daga gine-ginen da suka rushe, abin da majalisar ta ce akwai buƙatar a kwashe su. Fiye da gine-ginen gidaje da ma'aikatan gwamnati 10,000 ne suka rushe sakamakon girgizar ƙasar. Girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 7.7 ta yi sanadin mutuwar mutum fiye da 3,000, inda ta bar mutane na zaune a wuraren da babu rufi saboda gidajensu da suka rushe, a cewar majalisar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ki Aisha Sharif Baffa.
Bayan kun sha labaran duniya sai kuma rahotanni, kuma za mu buɗe filin ne daga Gabon, inda ɗan takarar babban jam'iyyar adawa ta Gabon ɗan Alain Claude Bilie-By-Nze ya ce zaɓen shugabancin ƙasar da ya yi rashin nasara a hannun wanda ya jagoranci juyin mulkin ƙasar Brice Oligui Nguema babu sahihanci da adalci. Ya ce tsarin da aka bi wajen gudanar da zaɓen na tattare da kurakurai da tarin tambayoyi. A wani taron manema labarai da ya jagoranta a yau, ya ce ba zai taya Oligui Nguema murna ba, duk da cewa ya lashe kashi 90 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa a cewar sakamakon wucin gadi. Ga rahoton Zulaiha Abubakar.
Adadin ƙuri'un da kowane ɗan takara ya samu ya kai kashi 95.18, yayin da kashi 4.82 suka lalace. Ya kuma ƙara da cewa kurakuran da aka samu sun sanya shakku game da rashin sahihancin adadin da ministan cikin gida ya sanar. Billy Bounze shi ne ya zo na biyu a zaɓe da kashi 3, duk da bayyana kansa ga al'ummar ƙasar da ya yi a matsayin wanda zai kawo wa ƙasar sauyin da take nema. Ya ce babu shakka ban yi nasara a wannan zaɓe ba, to amma da gaske ne wanda aka bayyana a matsayin wanda ya lashe zaɓen ya yi nasara? A ranar zaɓen, tsohon firaminista ya yi hasashen wuraren da za a iya tafka magudi, inda ya nuni da yadda ake karkatar da katunan zaɓe waɗanda ya ce za a iya amfani da su wajen cushe akwatunan zaɓen. Mai shekaru 57 ya riƙe mukamai da dama ƙarƙashin mulkin Omar Ali Bongo, wanda daga baya ya nisanta kansa yayin yaƙin neman zaɓe, abin da ya haifar masa da suka daga waɗanda ke ganin gwamnatinsa ba za ta kawo sabbin sauye-sauye ba sakamakon irin muhimmiyar rawar da ya taka a gwamnatin baya. Masu sanya ido sun yaba da yadda aka gudanar da zaɓen farko a ƙasar bayan hamɓarar da gwamnatin tsohon shugaba Ali Bongo cikin kwanciyar hankali, yayin da sauran 'yan takara da ba su yi nasara ba suka yi wa shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya murna. Jim kaɗan bayan an tabbatar zai yi shugabancin shekaru 7, Nguema ya ɗauki alwashin jagorantar dukkan al'ummar Gabon. Dama an yi hasashen samun nasararsa, la'akari da yadda aka ƙirƙiri masu sharhi da sabon tsarin mulki da dokar zaɓe don su tabbatar ya yi nasara. Kotun tsarin mulki za ta sanar da sakamakon ƙarshe bayan ta tantance duk wata ƙara da za a iya ɗaukakawa game da zaɓen.
A gaida Zulaiha Abubakar da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya, batu ne na tsaro, inda ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta duniya Amnesty International ta yi Allah wadai da kashe sama da mutane 50 a wani mummunan sabon harin da aka kai cikin dare a ƙauyen Zike da ke ƙaramar hukumar Basa a jihar Plateau, da ta bayyana hakan a matsayin wani mummunan lamari da ke ƙara fito da yadda matsalar tsaro ke ƙara ƙamari a Najeriya. Harin ya faru ne a daren Lahadin da ta gabata, inda wasu mutane ɗauke da makamai suka afkawa ƙauyen Zike, suka ƙona gidaje tare da wawushe dukiyoyinsu da kuma hallaka wasu. Ga dai rahoton Imam Saleh.
A cewar Amnesty International, yadda hare-haren ke faruwa a baya-bayan nan babu ƙaƙƙautawa na nuna irin sakacin mahukunta a ƙasar wajen ɗaukar matakin da ya kamata don daƙile faruwar matsalar. Malam Isa Sanusi shine daraktan ƙungiyar a Najeriya. Ya kuma mun ƙarin bayani kan sanarwar da suka fitar ta Allah wadai da sabon harin da ya janyo mutuwar sama da mutane 50.
Zuwa yanzu binciken ya nuna an kashe mutum fiye da 54. Wannan hari ya faru ne a daren jiya tsakanin 12 dare zuwa ƙarfe 1 na asuba. Mutane da yawa sun bata a wannan ƙauye na Zike, sannan kuma har yanzu ana samun gawawwaki a cikin daji da kuma lunguna da ke ƙauyukan da ke wurin. To wannan abin takaici ne kuma abin Allah wadai ne, domin ba a wuce sati 2 ba aka kashe mutum 52 a jihar Filato. Wannan ya nuna akan cewa ko da gwamnatin tarayya tana aiwatar da wani matakin tsaro a jihar Filato, to matakin baya aiki, baya tasiri, domin ana ci gaba da zubar da jinin mutane.
Amnesty ɗin ta jaddada kiran ɗaukar mataki domin hakan a cewarta babbar barazana ce ga zaman lafiyar ƙasar baki ɗaya.
Ya kamata gwamnati ta sani akan cewa waɗannan kashe-kashen babbar barazana ce ga rayuwar mutane gaba ɗaya da kuma Najeriya gaba ɗayanta. Dole ne a tabbatar da cewa an ɗau mataki na gaggawa na tabbatar da cewa an kare rayuwar mutane, kuma a tabbatar da cewa waɗanda suke aikata wannan kisa an zaƙulo su, ainihin hakikanin wanda suke aikatawa an zaƙulo su, an musu shari'a, an tabbatar da cewa an musu hukunci. Idan ba haka ba kuwa, za a ci gaba da fuskantar irin wannan barazana ga rayuwar ɗan adam, inda mutane za su ci gaba da aikata irin wannan ta'annati domin sun sani akan cewa babu wani hukunci ko wani mataki da hukuma za ta ɗauka a kansu. Da farko ya kamata a soma da bincike, sannan bayan bincike a tabbatar da cewa an ɗau mataki na gaskiya.
Tun da farko dai shugaban hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Plateau Sunday Abdu ya shaidawa BBC cewa mutane na tsaka da barci maharan suka kaddamar da farmakin nasu.
Mutane suna zaman su suna barci, ba wani kwankwasawa, ba wani gaira, ba dalili, ba sokana, ba komai aka afko musu. Kawai sun ji ruwan harsashe. A gidaje sun shiga suna karkashewa, a kan titi sun samu mutane sun karkashe. A yanzu dai za a kai an ƙirga dai sun kai mutum 51. Su wayar suna nan ai ba su san mutanen ba, yare da suke yi ne dai sun ji, kuma sun sa kayan sojoji galibinsu. Barin baka misali, shekarar jiya a Mayango, banda nan na jiya, mutum uku a gidansu aka shiga aka kakkashe su. Shekaran jiya banda shekaran jiya na ciki an kashe mutum uku. Haka dai a nan Kwal ɗin an kashe mutum biyu. To aikin kenan kowane rana, to ba mu san me ake nufi da wannan ba.
Jihar ta Filato da ke tsakiyar Najeriya dai ta jima tana fama da matsalolin tsaro iri-iri, kama daga kan na ƙabilanci da kuma na makiyaya da manoma da na 'yan bindiga masu farwa gari suna halaka jama'a da kuma garkuwa da mutane. To amma a baya-bayan nan matsalar na ƙara ƙamari, ganin yadda kusan kullum ake samun rasa rayukan jama'a a jihar. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har wa yau da muna Najeriya, amma a wannan karan batu ne da ya shafi ilimi, inda ɗalibai da dama a ƙasar ke zargin wasu daga cikin jami'o'in ƙasar na tilasta musu sake biyan kuɗin makaranta bayan hukumar kula da tsarin ba da bashin kuɗin makaranta na ɗalibai wato NELFUND ta riga ta biya su. Ɗaliban na zargin jami'o'in da kuma bankuna game da rashin daraja tsarin da ƙin tura takardun shaidar cewa hukumar ta NELFUND ta biya kuɗin karatun nasu da wuri-wuri. Ga rahoton Abdu Halidu.
Tun dai lokacin da aka soma gudanar da wannan tsari, 'yan ƙasa da dama ke ta bayanai iri-iri. A baya-bayan nan ɗalibai ne suka koka game da zargin da suke yi ga wasu daga cikin jami'o'in ƙasar na biyan kuɗi sau biyu. Alhaji Umar Faruk Lawan, tsohon shugaban ƙungiyar ɗaliban Najeriya ta ƙasa baki ɗaya, kuma shine mai wakiltar ɗaliban a hukumar Nelfund mai kula da bayar da kuɗi bashi ga ɗalibai domin biyan kuɗin makaranta.
A gaskiya mu muna ƙoƙarin cewa ɗalibai sun samu wannan garaɓasa. A hakan wa'yansu shugabannin makarantu sai an tura kuɗi sai su noke kuɗin, sai su sa yara su je su nemo kuɗi ko ta wani hali ne su zo su biya kuɗin makaranta. Ce ma ɗaliban an turo kuɗi, sai ɗalibai su je su duba su gani oke an turo kuɗi, a mayar musu da kuɗin. Sai shugabannin makarantu sai su dinga rirriƙe kuɗin.
Wannan koke a wani jami'o'i ne wannan abu ke faruwa?
San duka jami'oyin Najeriya. Sai shugabannin makarantun sai su je kuɗin so da banki su yi amfani da shi su samu riba. To wannan abun ba kyau. Gabaki ɗaya MD namu ma da Nelfund ya yi Allah wadar da wannan abu. Kuma mun je mun karɓa court affidavit, duk wani wanda ka kama da wannan abu insha Allah sai mun ga ƙarshen bayan shi a shugaban makaranta.
Zu wani mataki kuke ɗauka don ganin cewa irin wannan lamura an dakatar da su?
Mun riga mun shigar da ƙara kotu.
Makarantu nawa ne kuka shiga da ƙara kotu?
Mun yi dai akan makarantun gabaki ɗaya. In ma ana yi, in ma ba ta yi, irin wannan abun da za ka kuɗin ɗalibai su riƙe sai su ta juya kuɗin ko kuma su riƙe su cinye.
A game da wannan zargi da ɗaliban ke yi, na tuntuɓi Lamara Garba, jami'in hulɗa da jama'a a jami'ar BUK da ke Kano, ga kuma abin da ya shaida mani.
Mu jami'ar Bayero ba abin da muke karɓa ko gun wani ɗalibi. Illa iyaka kawai idan ya cika ka'ida na NELFUND, NELFUND ta tura wa kuɗin registration wa jami'a. Sannan kuma NELFUND ta tura wa ɗalibi kuɗin kashewa na duk wata direct. Saboda haka ba wani abu da jami'a take karɓa a hannun ɗalibi.
Idan aka biya kuɗin ɗalibi kai tsaye, kamar akwai wata takarda da kuke bashi ta nuna cewa an biya kuɗin shi ba da wani ja in ja tsakanin ku da shi?
A ai dama nan jami'a ta NELFUND idan ta tantance ɗalibai za ta turo sunayen ɗaliban da kowane kotsinsa da kuma kuɗinsa. Ɗalibi wane da wane da wane da wane guda ɗalibai kaza ga kuɗinsu an turo. Shikenan kawai inda ma jami'a take shigowa idan ɗalibi ya biya kuɗin registration ɗinsa kafin NELFUND ta tantance shi ta turo kuɗinsa. To idan NELFUND ta turo kuɗin ana mayar wa ɗalibai kuɗinsu ne mu a nan jami'ar Bayero. Iya kuɗin da NELFUND ta biya ta turo shi ake ba wa ɗalibi.
To ina magana kamar tuition fees da ake tambayar ɗaliban su biya kuma?
A'a, tuition fee banda Jami'ar Bayero, wasu makarantun ne daban.
Zuwa yanzu dai ana jira a gani yadda lamarin zai kasance kan shigar da ƙara da ƙungiyar ɗaliban ke cewa ta shigar a kotu kan jami'o'in da ke gudanar da irin wannan lamari na karɓar kuɗi sau biyu daga ɗalibai. Abdou Halilu, sashen Hausa BBC daga Abuja, Najeriya.
To ana iya samun wasu labaran a shafinmu na bbchausa.com. Kuma da haka agogo muke cewa 9 saura kusan kwata a Najeriya da Nijar, 8 saura kusan kwata agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin zamu je Nijar da ma Ghana inda ake zargin wasu da maita, amma yanzu bari shirin ya yada zango a Faransa inda ministan harkokin wajen Faransa ya ce Algeria ta buƙaci ma'aikatan ofishin jakadancin Faransa su 12 da su fice daga ƙasar nan da sa'o'i 48. Jean-Noel Barrot ya ce al'amarin yana da alaƙa da tuhumar da aka yi wasu 'yan ƙasar Algeria uku a Faransa ranar Juma'a. Ɗaya daga cikinsu jami'in ofishin jakadanci ne. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Baraka ta baya-bayan nan na zuwa ne bayan kwanaki da ƙasashen biyu suka ɗauki matakan magance dangantakar da ta yi tsami tsakanin su. Ministan harkokin waje na ƙasar Faransa Jean-Noel Barrot ya ce Algeria ta buƙaci ma'aikatan jakadancin ƙasar su 12 su fice daga Algeria nan da sa'o'i 48. Mr. Barrot ya ƙara da cewa ɓarakar tana da alaƙa ne da tuhumar da aka yi wasu 'yan Algeria su uku a ranar Juma'ar da ta gabata, inda ɗaya daga cikinsu jami'i ne a ƙaramin ofishin jakadancin ƙasar. Ana dai zargin su da hannu a awon gaban da aka yi da Amir Bourkhis mai shekara 41 a bara, wanda mai sukar gwamnatin ƙasar ne wanda kuma ke da mabiya fiye da miliyan 1 a shafukan sada zumunta. Rahotanni sun ce Faransa ta ba shi mafaka a shekarar 2023. Sai dai Faransan ta yi kira ga Algeria da ta dakatar da korar jami'an nata, ko da yake ta yi hannunka mai sanda, tana mai cewa za ta mai da martani cikin gaggawa idan ta yi watsi da kiran nata. Hukumomin Algeria da yana zargin Amir Bourkhis da kasancewa mai zagon ƙasa da ke da alaƙa da ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Sai dai zargi ne da Bourkhis ya musanta.
A gaida Raliya Zubairu da wannan rahoton. To ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta ce ɗaruruwan mutane da ake zargi da aikata maita a Ghana, musamman ma mata, na fuskantar cin zarafi da take haƙƙin bil'adama, abin da ke kaiwa har da kisan kai. Amnesty ta buƙaci gwamnati ta hukunta zarge-zargen da kuma masu kai waɗannan hare-hare. Ga rahoton Fahad Adam.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi kirarin cewa zargin maita da ake yi wa wasu a ƙasar Ghana ya raba ɗaruruwan mutane, musamman mata tsofaffi, da gidajensu, lamarin da ke tilasta musu balaguro zuwa can bayan gari inda aka ware a matsayin sansanonin waɗanda aka zarga da aikata maita, inda ake tilasta musu zuwa can su tare ba tare da isasshen abinci ko wurin kwana ko kuma kiwon lafiya ba. Ƙungiyar ta kuma buƙaci gwamnati da ta mayar da hankali wurin hukunta ƙazafin maita da kuma ba da kariya ga waɗanda abin ya shafa. Umma Zara wata tsohuwa ce da aka yi wa zargin maita a shekarun baya, inda ta bar cikin mutane ta kuma koma can ɗaya daga cikin sansanoni da ake kai wanda aka zarga da maita guda huɗu da ke arewacin ƙasar ta Ghana, duk da cewar kuwa Umma Zara tana da 'ya'ya.
Mali yaansi mini ka ŋuna ku lahi baŋ bɛ kalinli, dama bɛ bi kanna. Man ni kuli gbihiri kpe ŋɔ maa, m mini ban gbihira, dama n suhu
Ta ce duk da cewa ina da 'ya'ya har bakwai waɗanda suke a raye kuma ina da jikoki, amma ban taɓa ganin su ba saboda babu wanda yake kawo min ziyara a nan, ba ni da kowa kuma ba na zuwa wurin kowa. A shekarun baya ne dai lokacin da muka je gaisuwa gidan mutuwa, amma daga dawowar mu gida kwatsam sai na ji an ce wai ana zargin ni ce na kashe yaron da ya mutu. Ni ban kashe ɗan kowa ba, ƙazafi ne kawai aka yi mini.
Ya ka n ku tooi gbaagi m bia ŋɔ bee n ku tooi gbaagi n yaŋ ŋɔ ka ti di so wahala.
Matsalar ƙazafin maita musamman arewacin ƙasar Ghana na tada ƙura duba da yadda ake cin zarafin mata musamman tsofaffi, inda a wasu lokutan take yin tsamari har a kashe su. Ko a shekara ta 2020 ma an yi wa wata tsohuwa wadda aka yi wa zargin maita bulala har sai da ta mutu. A shekara ta 2023 ne dai Majalisar Dokokin ƙasar Ghana ta zartar da wani daftarin ƙudurin doka wanda zai ringa hukunta wanda suka yi ƙazafi ko kuma zargin maita ga mutane, inda yanzu ake jiran a sanya mata hannu ta zama doka, inda za a ringa hukunta wanda suka yi ƙazafi ko kuma zargin wasu da maita wadda ba a tabbatar ba.
Muhammad Fad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To yanzu kuma bari na sake mayar da ku Najeriya, inda Majalisar Sarakunan Arewacin Najeriya mazauna jihar Oyo a wani taron haɗin gwiwa suka amince da dakatar da naɗin da Sarkin Hausawan Sasa Alhaji Ahmad Haruna Mai Yasin suka ce yayi wa kansa. Alhaji Ahmad Haruna dai ɗa ne ga sarkin da ya rasu, marigayi Alhaji Haruna Mai Yasin Katsina. Rasuwar sarkin ta haifar da rikici a tsakanin iyalinsa, abin da ya kai ga Sarkin Olubadan na Ibadan ya kai ga cewa bai san da wata masarautar Sasa ba. Ga dai ƙarin haske a cikin wannan rahoton na wakilinmu na Legas, Umar Shehu 'Yan Leman.
Rikici kan kowane ne sahihin wanda zai maye gurbin marigayi Sarkin Sasa Haruna Mai Yasin dai ya jefa masarautun 'yan arewacin Najeriya mazauna kudancin ƙasar cikin wani hali na tsaka mai wuya. Tun bayan rasuwar malam da kuma ɗaya daga cikin 'ya'yansa Alhaji Ahmad Haruna Mai Yasin ke ikirarin cewa shine halattaccen sarki a kan wannan kujera. To sai dai a zaman da masu fada aji da sauran sarakunan 'yan arewacin Najeriya suka gudanar a Sabon Ibadan kan rigingimun shugabancin, Sarkin Hausawan jihar Oyo da ya magana a madadin sauran sarakunan Hausawa a jihar, Alhaji Ibrahim Ghali, ya ce a taron nasu sun fara tattaunawa kan yiwuwar tuɓe rawanin sabon sarkin Sasa Alhaji Ahmad Haruna Mai Yasin, tunda dai bai samu tubarakin masarautun Hausawa ba da kuma na Olubadan.
Garaje ya yi da ya bi a sannu sai mu kashi nan ya zo yi tuba. Mutum ba zai zo kawai rana tsaka ba su ce zai hargitsa mana zaman lafiya. Wani naɗa shi ya naɗa kansa.
Ya ce majalisar sarakunan Hausawa ta fara ɗaukar matakin zuwa fadar Olubadan na Badan domin neman gafararsa akan abun da sabon sarkin Sasa ya yi, wanda ya fadda hushin Olubadan da ya kai gaba da sanarwar soke wanzuwar fadar sarkin Hausawan Sasa.
Allah da kuma za mu yi shawara lokacin za mu tashi mu je wajen mai martaba Sarki Olubadan, za mu je mu ba shi haƙuri.
Taron da ya samu wakilcin masu faɗa ji daga al'ummar arewa mazauna yankin kudu maso yammacin Najeriya domin tabbatar da an kafa jagoranci na bai ɗaya. Alhaji Awwal Mikael Abdullahi, ɗaya daga cikin iyayen gari, ya ce yana tsora cewa ɓangarorin 'ya'yan marigayi sarkin Sasa Haruna Mai Yasin da suke wannan rigima kan sarautar tabar gidansu ɗungurungum.
Eh, abun da zan ce shine wannan taron ni na bashi suna fargajaji. Yanzu kuma masu gari sun ce ba san su ba. Saboda haka sai dai mu ɗauka mu ba mu wani, ba dai wannan ba, mu mun bi dokar Olubadan. Abun da nake nufi shine yana da yaya, kuma yayan nan yanzu halin da ake ciki suna cikin hatsaniya. Amma mu a ganin mu a wannan masarautar Sabo Ibadan akwai yaron shi guda ɗaya. In har suka sasanta kansu, to insha Allah za mu iya maiwa a hannun shi, amma dai ba a hannun wanda ya naɗa kanshi ba.
Da yake mayar da martani a madadin fadar sarkin Sasa, kakakin majalisar sarakunan Hausawa a jihohi 17 na kudancin ƙasar, kuma sarkin Hausawan Amu Odofin, Alhaji Suleiman Rabiu, ya ce sun yi watsi da duk wani matakin tube Alhaji Ahmad Haruna Mai Yasin.
Kuma muna son mu ƙara tabbatarwa da al'umma wannan gida tabbatacce ne, domin ba mutum ne ya kafa shi ba, Allah ne ya kafa shi. Saboda haka kasancewar gini ne na Allah, babu mutumin da isa ya rusa shi. Kuma Allah ya tabbatar da wanda Allah ya tabbatar akan kujera a matsayinsa na ɗan gidan sarkin Sasa Alhaji Haruna Mai Yasin, a madadin kujerarsa shine mai suna Alhaji Ahmed Haruna Mai Yasin.
Rikicin shugabanci a tsakanin al'ummar arewa mazauna kudancin Najeriya da yana kawo cikas ga ci gaban al'ummar tare da takaita tasirin siyasa da wakilcinsu a yankin kudancin ƙasar, musamman a kudu maso yammacin Najeriya. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu bara mu leƙa jamhuriyar Nijar, inda a jihar Agadas ta Nijar ɗan wasu mutane da ba a san ko su wane ne ba suka sace wata 'yar ƙasar Switzerland Claudia a jiya Lahadi da daddare. An yi awon gaba da ita ne a gidanta da ke Agadas ɗin, kamar yadda za a ji a cikin rahoton Chama'ila Yusufu.
Claudia, haifaffiyar ƙasar Lebanon, na zaune a Agadez shekaru da dama da suka gabata bayan zamanta a Algeria, inda ta yi aikin yawon buɗe ido. Claudia, mata ga wani ɗan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, ta kafa ƙungiya a Agadez don ba da taimako ga masu sana'ar hannu, kamar yadda jaridar Aïr Info ta labarto. Sace Claudia ya tayar da hankali a cikin al'ummar yankin da kuma 'yan ƙasashen waje. An yi kira ga mahukuntan ƙasar ta Nijar da su ƙara zage dantse wajen tabbatar da tsaro da kuma kare baƙi da ke zaune a ƙasar. Babu shakka ina ci gaba da bincike don ƙoƙarin gano Claudia da kuma gurfanar da waɗanda ke da alhakin wannan aika-aika. Wannan sabon lamarin dai ya bayyana ƙalubalen tsaro da ƙasar Nijar ke fuskanta, musamman a yankuna kamar Agadez, inda Kasancewar baƙin haure ke iya janyo barazana. Lamarin na buƙatar kulawa sosai daga hukumomin gida da kuma goyon bayan ƙasa da ƙasa don tabbatar da tsaron 'yan ƙasa da baƙi masu zuwa yawon buɗe ido. Ƙasar da ke yankin Sahel da Sahara, Nijar, wacce ke ƙarƙashin mulkin soja tun bayan juyin mulkin watan Yulin 2023 da ya hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum, na fama da matsalar rashin tsaro da kuma hare-hare daga ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai waɗanda wasunsu ke da alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida da kuma ƙungiyar IS. Tun a shekara ta 2010 ne aka yi garkuwa da Turawan Yamma na ƙarshe a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, kuma ƙungiyar Alƙa'ida reshen Maghreb AQMI ce ta ɗauki alhakin harin. An yi garkuwa da Faransawa biyar, ɗan Togo guda da kuma ɗan ƙasar Madagascar ɗaya. Ma'aikatan kamfanin nukiliya na Faransa Areva da yanzu ta koma Orano da kuma ɗan ƙungilarsa na Satom a Arlit da ke arewacin ƙasar. Mutanen da aka sako a rukunai daban-daban bayan sun kwashe daga watanni 5 zuwa shekaru 3 hannun waɗanda suka yi garkuwa da su.
A gaida Cima Ila Yusufu, yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni.
Jadon Sancho ya buƙaci 'yan wasan Chelsea su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya bayan da suka tashi 2-2 da Ipswich a jiya Premier League. Hakan ya sa ƙungiyar Stamford Bridge ta fice daga gurbin Champions League tana ta shidan teburi. Duk da biyar ne za su wakilci Ingila baɗi a gasar zakarun Turai. Ƙungiyar da Enzo Maresca ke jan ragama na fama da ƙalubale wadda wasa ɗaya kacal ta ci daga hudun da ta yi a bayan nan. Ko a jan Ipswich ce ta fara zura biyu a raga, daga baya Chelsea ta sa kaiman da ta kai ta farke ƙwallayen. Kyaftin Bruno Fernandes ya alkawarin cewa za su faranta ran magoya bayan Manchester United a Europa League bayan da Newcastle ta sharara musu 4-1 a jiya St James's Park a Premier League. Fernandes ya ce za su yi ƙoƙarin kaiwa dab da ƙarshe a Europa League a wasan da za su karɓi bakuncin Lyon a ranar Alhamis. Sun tashi 2-2 a Faransa makon jiya. Wannan shine kofi da United ke fatan ɗauka a bana, idan ba haka ba ta ƙare kakan nan babu koda na shayi. Haka kuma da zarar United ta lashe Europa League na bana, za ta wakilci Ingila Champions League a baɗi kenan. Zakakurin ɗan wasan Croatia mai taka leda a Real Madrid Luka Modric zai sayi hannun jari a ƙungiyar Swansea City mai buga Championship. Mai shekara 39 zai shiga jerin masu hannun jari a ƙungiyar da ya hada da Andy Coleman da Brett Cravet da Nigel Morrison da kuma Jason Cohen. A watan Nuwamban bara ne aka saya hannun jari da aka mallaka mafi yawa ƙungiyar daga Jason Levien da kuma Steven Kaplan. Wannan shine karan farko da Modric zai mallaki hannun jari a ƙungiya karan farko, wanda ake sa ran zai ci gaba da taka leda a Real Madrid duk da kwantiraginsa zai kare a ƙarshen kakan nan. Dan wasan Arsenal Jorginho ba zai buga karawa da Real Madrid ba ranar Laraba a Champions League a zagaye na biyu a kwata final sakamakon raunin da ya ji. Dan gasar Italiya mai shekara 33 ya ji rauni ne a wasan da Arsenal ta tashi kunnen doki daidai da Brentford a Premier League ranar Asabar. Haka kuma Gunners tana auna koshin lafiyar Thomas Partey. Daga ƙarshe ana ta taya Rory McIlroy murna bayan da ya zama na shida da ya lashe dukkan gasar ƙwallon golf huɗu a tarihi a jiya da ake kira Grand Slam. McIlroy ya yi nasarar doke Justin Rose a lokacin da suke kankan a wasannin.
To madalla, a gaishe ka Muhammad Abdu.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To madalla, a shafinmu na bbchausa.com babban labarin muna cewa yadda aka kashe fiye da mutum 50 a Filato, sai ku je ku duba, da kuma waɗanne takardu ne Amurka za ta fitar kan binciken Tinubu, da PDP ta ce ba za ta yi haɗaka da kowa ba.
Akwai muna ganin kashe-kashe ta ko'ina, in ji 'yan gudun hijiran Sudan, da kuma labarin ƙasa mai ɗimbin arziki wadda talauci ta yi wa katutu, wato Congo. To ƙarshen labaran, ko in ce ƙarshen shirin kenan na wannan lokaci da Raliya Zubairu ta tsara mana, sai Fatawul Muhammad da ya sa dani da ku. Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a shirye-shiryenmu na gaba. Ma assalam.